Shi duka wani kuduri wanda gwamnatin Nijar ya ɗauka yanzu ana iya danganta shi da wannan sabon tahiya wadda gwamnatin Nijar ya ɗauka, musamman a samu turba mai kyau wadda za a gina ƙasa. Kuma kar mu mance su wayannan sozawan Amerika wadda ke cikin Nijar, ba wai gwamnatin Nijar ya hoto ne karara ya ce musu su kwashe irin nasu su tafi. A'a, gwamnatin Nijar ya ce bai amince ba da duka irin sa hannun da an kai na da. Inda gwamnatin Nijar ke nuna cewa ba wani tsari na ƙasa wanda ya ba yau wannan sojojin Amerika incin zakuwa su zamna a cikin wannan ƙasa tamu. Ba wani ka'idodi wanda an ka hudo na cewa ga aikin da ya kawo su, ga abin da za su yi. A taƙaice sai dai mu ce kenan wannan zaman su a nan Amerika bai dace ba dokar Nijar ba gaba ɗaya.
To an ɗauki wannan matakin ne kwanaki kalilan bayan da tawagar jami'an gwamnatin Amurka ta kawo ziyara a Nijar, amma ba tare da samun damar ganawa da shugaban sojojin ba. Ko akwai wata alaƙa tsakanin wannan ziyara da wannan mataki?
Akwai wani kuskure, babban kuskure wanda gwamnatin Amerika ta yi da za su zo nan suna so su sada da wannan shugaban ƙasar namu na Nijar. Tunda ba wani tsari, kawai sun ɗauko ne jirgi, kawai sun zo dirin sun suka ayyama. Ba komi da an kai na tsara zakuwarsu da tattauna da za a yi tsakanin shi gwamnatin Nijar da su. Dangance da irin wannan rashin tsari ne shi shugaban ƙasar Nijar bai samu sun kai magana ba tsakanin su.
Ita gwamnatin Nijar na cewa bata amince da wannan yarjejeniya ta kasancewar dakarun Amurka a cikin ƙasar ba. Hakan na nufin cewa akwai damar a kusanci juna tsakanin ɓangarorin biyu, ko kuwa alƙalami ya bushe?
Akwai dama wadda an ka ba wayannan kamar ƙasashe duka, ba Amerika ce kaɗai ba. Gwamnatin Nijar yau abin da ya ce yayi a zo a zamna a sake tantamnawa bisa ga irin ka'idodi na zaman su a nan, kuma me ya kawo su a nan cikin Nijar. Ba kuma wani shafi na wannan yarjejeniya inda an ka hoto an ka ce ga matsayin wa'annan sojin Amerika wanda a cikin Nijar. Kuma ba wanda ya san adadin su, mutum nawa ne wanda sun ka zo. Wuri ne sun ka keɓe inda babu wanda ke iya kai musu ziyara, kamar dai wata ƙasa ce cikin wata ƙasa an ka zo an ka gina turbata.
A cikin kalaman shi mai magana da yawun sojojin Nijar, Colonel Major Abdulrahman Amadu, yana cewa ita tawagar Amurka ta zargi Nijar da ƙoƙarin ƙulla alaƙa da Rasha da kuma Iran. Kamar me ya kawo wannan zancen?
Ni ga nawa gani, kuma ga dukkan masu sharfi na harkar tsaro, muna iya cewa kamar ba Amerika ce bai za ta cewa ƙasar Nijar ga ƙasashen da za ta aiki da su. A'a, Nijar dangance da irin abin da take so a taimaka mata da shi. Don haka ne za ta neman wasu ƙasashe kamar su Rasha da su Iran, kamar su Turkiya ganga da su ƙasashe masu yawa masu yawa a cikin duniya inda za su samu hulɗa ta kasuwanci, hulɗa ta kamar tsaro. Babban abin da ke damuwa Amerika yau abu biyu ne: Rasha da ƙasar Iran.
To kamar wasu na ganin cewa ita Nijar ɗin tana neman sanya taura biyu a baki. Ta yi makamanciyar wannan da Faransa, yau da Amurka. Anya abu ne mai yiwuwa?
Ko a yi nasara ne a ci gaba, ƙasa ta ɗore bisa hanya turba mai kyau, ko kuma komi ya lalace. Gwamnatin Nijar ya kwatanta ma horon shi kenan duka abubuwan da ake yi na bayan da yanzu tsira su za a yi, arziki na ƙasa 'yan ƙasa ne, kuma shine yau ake gaya ma Amerika kenan abubuwa ne wanda ba ya danganta su da kamar wata adawa wadda Nijar ke hutuwa karara tana yi da ƙasashen Turai.
To amma a yau anya wannan matakin na Nijar da kuma takun saka da Amurka ba na ƙara tabbatar da zargin da ake cewa Nijar ɗin na son ta kawo dakarun Wagner a cikin ƙasar ba ne?
To ita kanta ai Amerika yunkurin da take yi yanzu tana son ta kawo wani hargitsi ne dan kawai waɗannan sojan Wagner ka su shigo a cikin Nijar. To wannan abubuwan ni ga gani shi ake cewa katsalandan kenan, an shiga cikin hakkin 'yan ƙasar Nijar.